Daga nan har zuwa Gwadama na ɗauko tulu ɗan bici sawu 5 nike aka.
Wannan yanzu in bai na samu alimin na sa mashi zai kwanta ne. In ya kwanta aka ebi na sama aka yi amfani da shi na ƙasan sai a samu sai a ba dabbobi.
Kana ji kana gani yaron ka ya isa ka ɗauke shi ka kai shi makaranta allo ko da islamiyya ka sa shi, to ba hali mai wannan sakamakon wannan matsalar ruwa da muke tare da ita.
Kamar yanzu in ka zo na sai ka rasa matashi, saboda kowa ya ɗauki a kora ɗan jakinsa ya tafi neman ruwa da yamma.
Dan Allah a taimaka mana. Yawwa, wanda duk suke da haƙƙi a kai, dan Allah dan Annabi su duba mana. Mu mun haƙura da ilimin.
Al'ummar garin Limamai da unguwar Kudu kenan da ke ƙarƙashin dagacin Kuku a ƙaramar hukumar Kunci a Kano. Wannan rijiya da kuke gani ta shafe sama da shekaru 40 wanda mutane da karnuka da shanu har ma da jakuna ke shan ruwa a cikinta. Kasancewar yau take ranar ruwa ta duniya na shekarar 2023 kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware, hakan ya sa Matashiya TV ta ɗauki kafa domin zagayawa tare da zaƙulo matsalar ruwan sha da wasu mutanen ke fuskanta. Daga garin Kano za ka ɗauki hanya zuwa Badime, bayan ka wuce Badime za ka riski kwanar Yakasai wadda za ta kai ka zuwa Kantakara, daga nan kuwa za ka luluka zuwa Laraba, sai ka ɗauki hanya zuwa unguwar Kudu, ka zarce zuwa Ingawa, sannan ka tafi zuwa unguwar Limamai wanda a nan ne za ku riski wannan rijiya ta Aran Mai Wake. Fiye da shekaru 100 mutanen suka shafe a matsananciyar wahalar ruwan sha. Daga baya Allah ya azurta su da mallakar wannan rijiya da ake kira da rijiyar Aran Mai Wake. To a nan ne suka samu salama daga halin da suka tsinci kansa a baya. Dubban mutane ne ke raja'a da wannan rijiya wadda mutanen wasu unguwannin ke shafe awanni 5 kafin su je a kafa, sannan kuma su kafa layi, su yi jiran wasu awannin. Sa'annan su sake ninka tafiya domin komawa gidajensu. A waɗannan ƙauyuka yara ba sa zuwa makaranta domin aikin ɗauko ruwan sha duk da irin ƙwalleliyar rana da zafi da ake fuskanta, wasu ma a ƙafa suke takawa zuwa wannan rijiya. Ga kuma yaran abin da suka bayyana mana da bakin su.
Rashin ruwa ne ke hana mu zuwa makaranta. Eh, daga nan ka tsalle na zo ɗiban ruwa.
Makaranta ɗaukar ruwa ya hana mu zuwa makaranta. In muka taho daga safe nan da zuwa wajen dare kana mu tafi.
Daga gidan su ka tsalle.
Me kika zo yi nan?
Ɗiban ruwa.
Ga wasu daga mutanen yankin da suka yi wa tawagar Matashiya TV ƙarin haske akan halin rayuwar da suke ciki.
Eh, a duniya bi izinin lahi ba zan rage ba a shekara 90. Amma mu abin da ya fi damun mu a nan wannan unguwa tamu, illa wannan matsala ta rijiyar nan ita ce ta fi damun mu. Saboda ruwan sha ba mu da shi. Shi ya fi damun kowa kuma a nan garin. Saboda duk in ka duba nan arewa ba rijiya, gaba yamma ba rijiya, kudu gabas mu ba mu da ita ana. Jakai muke sawa mu ɗauko ruwa ko kuma ka ganni nan daga nan har zuwa Gwadama na ɗauko tulu ɗan bici sawu 5 nike aka. Wannan datti da kaga muna fama da shi rishin ruwan ne. Yara dole mun riƙe su sai sun ɗauko mana ruwa saboda mu ba za mu iya ba.
Wani lokaci idan aka buɗe wa shanu sai ka ga shi wannan ruwa kaɗan ake samu lokuta da dama. Amma kuma wani lokacin sai ka ga an ɗan samu ruwan ya ɗan taru an ɗiba. Wani lokacin kuma
To nan yanzu ake ta bin tulu a kaina, wani rafi nan arewa muke ɗauko ruwa da.
Yau kwana na 3 ba abin da za a dafa mu abinci. Ruwa ya wuya, yara na yanzu haka kuka suke yi. Matsala ce kuma ta ruwa. Sai dai in Allah ya taimaka an samu yadda aka yi a ɗan koda bayawa dai a ba su ɗanci, dole a haƙura. Sai an kuma samun lokaci an kuma ebowa sai a zo a kuma ɗan samu yadda aka yi.
Abimin kamar jarka 8 nake ɗauka, 9 har 10. Amma yanzu ɗaya ma nake da buƙata yanzu nan gashi nan gosulo yayi yawa.
Malam, Allah kaɗai san masu amfani da rijiyar nan. Allah kaɗai sani. Amma mu kuma ita kaɗai ce tamu. Da dabbobinmu da kajinmu da awakinmu da jama'a duk nan ake sha da karnuka fa. Ka gansu dai. Ka ga su ai matsala ta samu kamin mu ci abinci aiki ne.
Ƙasar dagaci huɗu ce ke dogaro da wannan rijiya wadda kowace ƙasar dagaci akwai unguwanni sama da 5 a ƙarƙashin su. Wasu daga cikin ƙauyukan da suka raja'a da wannan rijiya akwai Bulaka'i, Dagiri, Katsalle, Limaman 'yan lalle, unguwar Limamai da sauransu. Matashiya TV bata tsaya a nan ba, sai da ta sake danganawa zuwa unguwar Kudu, wanda a nan ma suke tattare da tasu matsalar ruwan shan wadda suke fama da ita shekara da shekaru. Mutane a yankin sun bayyana mana cewar famfan tuƙa-tuƙa ɗaya Allah ya azurta su da su, Kuma suka dogara da shi. Sannan idan aka saka layin ɗiban ruwa tun farkon dare, sai asubahin safiya layi zai tarar da su. Idan kuwa mutum ya je da asubahin, ba zai bar wajen ba sai ya shafe wunin ranar domin samun ruwan sha da za su yi rayuwa a doron duniya. Ga dai abin da suka faɗa.
Yaranmu mun taɓa tafiya muka yi wani ɓangaren yaranmu, mun taɓa zuwa muka yi musu koken cewar ba mu da makaranta. To wanda bai ma makaranta, wanda bai ma rijiya ba, ya zo ce zai ma makaranta? Mu yanzu abin da muke buƙata, ruwan nan da shine ci gaban kowa. Don an maka makaranta baka da ruwa, ta zaka yi abu tafi daidai? Don an ma masallaci baka da ruwa, ta zaka yi addinin ka tafi daidai?
Ai ni yanzu bayan da adadin da zan gama ga adadin mutanen da suke iba ruwa a wannan rijiya.
Sama da mutum dubu nawa suke sha wannan rijiyar. Sai ka zo tun da safe ka kai kusan awa 5 baka samu ruwa ba, roba ɗayan nan. Sai ka samu wanda kike bi, wanda yake kana bi kamar mutum shida bakwai, kana ka samu ya ɗaga ma ka samu ruwa. Akwai unguwar Kudu, akwai Kainawa, akwai Moddawa, akwai Jan Dutse, akwai unguwar Kudu Tofa kuma ta ciki, kana ko wajen Ban Dutse, kaga an samu bakwai kenan.
Awa 2 tahowa zuwa nan kuma na fi awa 4 a nan gurin, tunda tun safe ina nan gurin ban samu iban ba.
Yanzu fa ka ɗiba?
Ban iba ba.
To nan da yaushe kake tunani za ka samu?
Layin nawa da ya kusa kafin nan da 5 dai kila in Allah yadda zan iba.
Yanzu ba ma samun damar zuwa makaranta saboda matsalolin ruwa sun hana mu, ba mu da lokacin da za a ce za mu same shi a wajen wanda za mu je mu nemi ilimi, ba mu da shi gaskiya.
Wannan yanzu in bai na samu alimin na sa mishi zai kwanta ne. In ya kwanta aka ebi na sama aka yi amfani da shi, na ƙasan sai a samu sai a ba dabbobi.
Tun da na samu rayuwata a duniya ni da haka muke haka. Kullum a cikin wahalar ruwa muke, kullum garin Allah cikin wahalar ruwa muke.
To wannan da kuke iba a ƙasa haka kuke amfani da shi wajen sha?
Yo ya zamu ai dole ne. Dole ne da ana mu amfani da shi haka.
Kuma dabbobi ke sha a wajen?
Eh, dabbobi suna sha. Alhamdulillah, don ita wannan rijiya Allah.
Ba makaranta, ba mu da ruwa. To ko akwai makaranta, yaro sai ka shirya shi tsaye makaranta. In babu ruwa fa?
Domin samar da daidaito a kowane ɓangare, Matashiya TV ta tuntuɓi hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano domin jin bahasi da kuma ƙoƙarin da take yi domin ganin sun fitar da mutanen daga halin da suke ciki. Sai dai haƙar mu bata cimma ruwa ba. Mutanen sun ce sun yi iya ƙoƙarin su domin ganin mahukunta sun kai musu ɗauki tare da share musu hawayensu, amma har yanzu ba a kai ga nasara ba. Hakan yasa suka miƙa ƙoƙon bararsu ga ƙungiyoyi masu zaman kansu da mutane masu hannu da shuni domin ganin sun tallafi rayuwarsu, ganin cewar ibadar Allah ma ba ta yiwuwa sai da ruwa. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.